أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, kamar da kuka ga unwanin zamana shine, me yasa Baffa Hotoro kake da tufka da warwara cikin maganganunka? Wato a cikin wannan maganganu da kai akwai waɗansu mu'akhazat da nake so in yi mulahazat guda kamar biyar kenan. Abu na farko, dangane da amsar da na baka cewa ka fara bambance tsakanin yin fatawa da kuma yin addu'a. Karatu da na karanto ma maganganu cikin Majmu'u Fatawa na Sheikh Bin Baz rahimahullah, da maganganun wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, da maganganun Sheikh Uthaymeen, dukkanin waɗannan maganganu ka tabbatar da cewa eh, tabbas addu'a ƙofanta a buɗe take, mutuƙar lafazin bai saɓa wa ainihin wato Allah ba, ba saɓon Allah ba ne. To alhamdulillah, duk cikin abin da na karanto dalili babu wanda ka ƙaryata shi da ilimi. Don haka a cikin maganganunka da kai yanzu zan ɗauki guda biyar ɗin nan zan yi ma wato ko ainihin naƙadi a kansu. Na farko kake cewa ai wato da lafazina kawai za a yi amfani, ba wai da abin da nake nufi ba. Ma'ana da lafazina kawai za a yi amfani, ba ruwan wato ainihin shari'a da abin da ni nake nufi, ko ba ruwanku da abin da nake nufi. To wannan ƙa'idan ina so ka gaya min a ina ka same ta. Domin in ka ce da lafazina kawai za a yi amfani, ba ruwanka da abin da nake nufi, ba buƙatan a ji me nake nufi akan haka, to yanzu akwai ababen da ka faɗa a cikin wannan bidiyon wanda kuma za mu kalli zahirin zancenka, ba za mu baka uzurin me kake nufi ba, ba za mu ji daga bakinka me kake nufi ba, ko da akwai manufar da kake nufi daban, to mu kawai za mu yi amfani da iya lafazinka ne. Wannan ƙa'ida ina so ka kawo min ita a rubuce. Domin ka ce lafazina in na ce ba na buƙatan ceto a dangin kaba'ira kawai na istisna'i, to duk da haka ka ce kuskure ne. Wane ne ya kuskurantar da ni ɗin? Kaga wannan duka kana faɗa Allah ta yi a wajenka ne kuskure ɗin, amma ka kawo mun magabaci. Wato mutane musamman 'yan comment, jahilci yana damun su. Wacce suke wai littafi ya buɗe ya karanto, babu wani littafi guda ɗaya da Baffa Hotoro ya buɗe ya karanto. Kamar yadda na kawo mujalladi da shafi da sunan malamin na karanto maganar na fassara. Shi bai karanto wannan ba, illa iyaka da larabcinsa ne fa ya rubuta cewa kamar yana mun raddi ya rubuta, shi ne yake karantowa, amma wai saboda wasu jahilci wacce suke wai ya buɗe ya karanto hujja. Duka a ciki babu wani littafi da wani mutumi da ya kafa hujja da maganarsa, ko da a cikin mu'asirin ne, babu mutum da balantana a maganar salaf. Shi ne salaf ɗin kansa, shi yana ganin shi mu'tabari ne, shi yanzu shi ne yake ganin wannan kalaman kuskure ne. Akwai abin da a wajenka zai zamto ma kuskure, kaga kai ma yana da buƙata ka samu magabaci, ba ka da magabaci kenan. Tunda ni gashi na gama addu'a ba ta buƙatar magabaci, kuma lafazi na kai ne ka ɗauke shi a matsayin saɓon Allah, ni a wajena da dalilan da na kafa ba saɓon Allah ba ne. Yawwa, to amma tunda ka ce dole kawai iya lafazi na da shi ne za a yi amfani, wannan na farko kenan. Abu na biyu, ka ce zagin da na yi ma wallahi ka yafe min. Zagin da na yi ma ka ce wallahi ka rantsuwa ka yafe min. Wannan ya biyo bayan dukkan zance kafin kai zantuttukanka, wannan shine abin da ka fara yi. Ka ce wallahi dukkan zagin da na yi ma ka yafe min. To har ga Allah ni kaina a cikin lokacin da wato ɗan adam ne ni, cikin wato ainihin dole zan ji babu daɗi saboda ya amfani da title ɗin ya rubuta cewa nasiha ce, amma a cikin ƙarshe ya fara ce min mahaukaci, jahili, jahilai ne kawai suke saurare na. To kaga yanzu duk mutumin da ya ce nasiha zai ma kuma ya yarda cewa kai ahalin sunna ne, ya yarda cewa kana da wasu alkhairai, wanda ma a cikin bidiyon ya ce duka a cikin abin da na faɗa 100% yana tare da ni, aƙida ce, ilimi ne, amma kuma mai iya kawai wannan lafazin na sakan shi da shi ne yake ganin ba daidai ba. Sai na ce to yanzu in har da gaske ne abin da na faɗa ilimi ne kuma aƙida ce 100%, aya da hadisi suna goyon bayan magana ta, to yanzu kuma ta yaya ka ce min jahili mahaukaci, kuma wannan jahilin mahaukaci Shine ka ce abin da ya faɗa ilimi ne, aƙida ce. Kuma sannan ka ce kana buƙata wai ya kawo ma magabaci akan maganarsa, kuma duk haka ka ce mishi mahaukaci, jahili. Yanzu mahaukaci jahili shine kake buƙata ya kawo ma magabaci a maganar da ya a cikin kuma maganar tasa ta minti 6 da sakan 16, ka ce wannan minti 6 sakan wato ko ainihin 10 duka ilimi ne, aƙida ce, aya da hadisi da na kawo kace duka ilimi ne wannan. Amma wannan sakan 6 da na ce Allah kar ka sa ni cikin hali wato na ahlul kaba'ir, sai an sa ni a wuta sannan annabi ya cece ni. Sai kace duk da haka salon lafazin ba a taɓa samun wani magabaci ba. Na zo na biyo ma karatu cewa da bambanci tsakanin addu'a, tunda a zaman farko baka ce addu'a ba ce, sai ka yi lafazin kawai da nai. Na ce ma akwai bambanci tsakanin lafazi na wato ainihin fatawa da kuma lafazi na addu'a. Na addu'a ƙofa a buɗe take, kuma ka dawo a karo na biyu ka tabbatar da cewa eh, haka ne abin da na faɗa ilimi ne. Kaga kenan an biyo ma karatun kuma ka zo ka amsa. Sai ka ce dai still har yanzu ba haka ya kamata in faɗa ba. To kai misali yadda ka faɗa ka ce kada Allah ya sa ni cikin wato ainihin kaba'ira babba da ƙarama. Sai na ce ma to yanzu kai a Hausa da muke amfani da ita da irin yarenka wajen salon yin maganar ka da salon wannan ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Amma saboda shi ya rubuta ne haka da larabci a takarda sai yake karantowa, sai dai in ce kaza kaza. Wasu kuma ƴan comment da ke jahilci wai suka ce ai ya buɗe littafi ya karanto. Magana wace ce? Ya kawo wanda ya faɗi wannan magana. Babu shi. Mu alhamdulillah at-tahadduth bi ni'matillahi shukr, wato rayuwa da muke wanda za a ce kusan a cikin 24 sa'a ina yin kaman awa 15 a cikin larabawan da dole larabci ne kawai zan yi. Mafi yawa a wannan social media ne kuke ganin nake yin Hausa. To da haka babu wani wanda zai zo ɗan falakon larabci ko wani abu wai da har za a zo a ruɗi jahilai, sai da a ruɗi jahilai. Amma duk wanda yake da ilimi a gidan ilimi ko ya san mai larabci, magana ce ya karanto tashi ya rubuta a matsayin raddi yake mu, sai dai in ce kaza. Ra'ayinka za a ɗauka? Ba zai yi ba. A koda yaushe in mutum ya yi magana ya kawo ma dalili, ka kalli dalilin abin da ya kawo. To da haka wannan shine abu na biyu, ka ce zagin da nema ka yafe mun. Sakamakon wannan nima abu da kai mun na cin mutunci da sunan kuma nasiha. Wato mutane ba su gane wato ainihin abin da ya kunshe a ciki ba. Haka ya rubuta nasiha, ya fara kaman gaske nasiha, sai kuma ya fara cin mutunci. Yanzu ni ba ɗan adam ba ne kenan. Ni in ya ci mutunci na ba komai ba ne, ni mutunci na ba komai ba ne, sai shi dan na rama abin da ya min. To amma ina cikin live ɗin haka aka dinga kira na ma har live ɗin ya yanke. Aka bani shawara kuma a lokacin ko minti 30 ba a yi ba, na fito na janye ainihin wato wannan kalamai da ne masa, na gane cewa kuskure ne a matsayin mu na masu da'awa, mutane suna sauraron mu, amana ce Allah ya ɗauka ya ba mu. Na ce wannan zage-zage da na yi masa wallahi fushi ne kuma ɗan adam da ni. Jama'a ya kamata su gane ɗan adam ajizi ne. Na nemi yafiya. Kuma alhamdulillah ya ce ya yafe mun. Har ma malaminsa mai kwano ya ce shi ma ya yafe mun zai gaya masa. Wallahi ƴan uwa ba na kallon matsala tsakanina da wata ko ainihin ɗan adam da ɗan adam. Wai ko a ce ya ji tsoro ko ya yi kaza, ba shi nake kalla ba. Ni ina kallon tsakanina ne da Allah. Duk matsalar da za ta faru a duniya ake so a warware ta, ba sai an je lahira ba. To ko gaban Allah tunda ya yafe min wannan kes ɗin na zagi da ya mun da zagi da na mai masa, ya ce ya yafe min. Duk wani ɗan social media da zai dinga yaɗa magana a yanko wajen, ko kuma nan gaba wani zai iya yanko wannan wajen ya dawo da shi in wata matsala ta taso. To ku sani duniya tunda ya ce ya yafe min, a dai gaban duniya ya faɗa, za mu yi amfani da zahiri, umirna an nahkumu bi zawahir wallahu yatawalla sara'ir. In ma a zuciyarsa dan jama'a ya faɗi wannan bai yafe min ba, amma dai a gaske abin da ya ce ya yafe min. Kuma wannan shine abin da ko da nan gaba wasu za su ɗauko maganar su dawo da ita, wannan matsalar su ce. To kai da ka ce ka yafe min a farkon wato ainihin tsokaci da kai akan magana ta. To amma abin da ya biyo baya sai ka kira ni da cewa ni mutumin karuwai ne, monitan karuwai. Ka ce fa ka yafe min duk abin da nema, kai rantsuwa. To amma hakan sai ya nuna cewa baka yafe ba kenan. Shi ne kenan a cikin ranka. Sai ka ce wato ni mutumin karuwai ne, monitan karuwai. Sai ka sa gashi nan ƴan comment da jahilan musulmi suna gaya min haka. Kuma a matsayinka na malamin sunna.
A matsayinka na wanda ka ce ka yafe min, abin da ya faru ya riga ya faru, an wuce wajen. To amma a cikin wajen fa kaga wannan tufka da warwara ce. A nan fa ka ce ko minti 3 ba a yi ba, ka ce ka yafe min, wallahi kai rantsuwa. To a mutumin da ka ce ka yafe min babu komai ya wuce, sai ka kira ni da kuma me? Mutumin karuwai. Kaga wannan kalma ce kirkiri ka fito ka faɗe ta haka. Sai ka ce a ba fa kana nufin ni mutumin banza ba ne, a'a, ni ina yawan yi wa karuwai wa'azi. Ka ji fa, ina yawan yi wa karuwai wa'azi. To kaga a ƙa'ida, tunda in wancan ƙa'ida ta ka cewa da lafazina kawai za a yi amfani, ba za a tambaye ba ruwan wato shari'a ko ruwanku da abin da nake nufi. To kaga yanzu sai a ce kenan kai ma babu ruwanmu da abin da kake nufi, kawai kana nufin cewa ni fasiki ne, ina wato bibiyar karuwai. Shikenan, shine lafazin maganarka. Amma ka ce a'a, kai fa ba haka kake nufi ba, ga abin da kake nufi saboda ina yawan yi wa karuwai wa'azi. Sannan a ciki dai the same ka ce min Malama Husaini. Yanzu dan Allah duk mutumin da ya ce ya yafe ma saɓani da kuka yi, kai amfani da kalmomi na zagi kamar yadda ya ma amfani da kalmomin zagi, sai ya ce ya yafe ma, amma kuma sai ya zo kira ka da wannan monitan karuwai, ya ce ma Malama Husaini, ya kira ka da damiri na mu'annas sakamakon wani abu da ya tawili a kai, sai yake ganin shine dalilin da zai jingina mu haka. Sannan kuma ya ce daga cikin karuwan da nake wa'azi, ya ce akwai Murja karuwa ce. Sai ya ce wannan Malama Hussein da ya gaya mun ba, sai ya ce ba fa yana nufin kamar ya mai da ni mace ba ne, a'a, sai ya kawo tawilinsa saboda labarin da na kawo ya fito daga ɓangaren mace ne, kuma na ce ba ni da mata. Kaga kenan ba in muka kalli iya kawai lafazin maganarsa, ba ruwanmu da abin da yake nufi kenan, kamar yadda ya ce shi ma ba ruwansa da abin da nake nufi, kawai lafazina za a kalla. Wannan fa ka'idar da ta fito daga aljihun Baffa Hotoro da ce. Sannan Murja da kace mata karuwa, ka yi ta'ayini, ka ayyana ta, ka ce mata karuwa, sai kuma kace a ba fa kai ka ambaci sunanta ba ne, kawai dai karuwai misali ne ka kawo. Kaga sai mu ce ba ruwanmu, kawai mu zahirin lafazin ka za mu kalla, ba ruwanmu da me kake nufi. In mun ɗauki wannan ka'idar taka da muke da buƙata ka kawo mana ita a cikin wato littafi a karance. Sannan na huɗu, ka ce na tasirantu da raddi da nake yi wa karuwai, shi yasa nake irin halayyarsu, ina ma sharri da sauransu kenan ko kuma ina ɗauko wani abu da ya faru a bayan fage ina fito da shi duniya, ko ba haka ce ba? To abin da nake so da kai a nan wajejen shine tasirantuwa da su saboda ina musu raddi kenan ko? Yanzu kai da kake wa 'yan bid'a raddi, ka tasirantu da 'yan bid'a kenan, shi sa kake cin mutuncin su Malam Albani da su Malam Ja'far kenan da su Dr. Idris. Sai mu ce kenan sakamakon raddi da kake yawan yi wa 'yan ɗariƙu 'yan bid'a shine yasa ka tasirantu da su kenan. Wannan wani irin tunani ne, wani irin rashin adalci ne. To kaga wannan maganganu da kace kamar na nasabta ma sharri, abin da na faɗa ba shi ka zo ka faɗa ba. Ka ce na ce matarka tana rawa a gidan biki, wallahi wallahi ban faɗi wannan magana ba. Ina magana akan maulidin da aka yi a gidanka na ƙarin shekara, na maimaita ya fi so nawa, amma kuma me baka taɓa maganan ba. Na ce maulidin da aka yi a gidanka ba buƙatar cin mutuncinka nake ba, ba buƙatar dan in wulaƙanta ka ba, face salon da kai min na cin mutunci ne ni ma na yi ma wannan. Amma duk wanda ya sani ban taɓa ɗauko maganar sirrin wani na ƙasa na zo na fito da shi duniya ba. Ko su karuwan social media ba na binciko abin da mutum ya a ƙasa, ba aiki na ba ne. Umirna an nahkuma bi zawahir wallahu yatawalla sarair. Suturta asirin mumini ko ba ma kai ba, wallahi wani ma ba zan iya masa haka ba, mutumin banza ballantana kai a ce mai da'awa kuma in zo ma wannan. Dan adam ne ni, ya kamata a ce a koda yaushe a auna yadda kake fushi muna fushi, yadda kake farin ciki muna farin ciki. Sannan da kace me yasa hakan na ji wannan labarin iyalinka ta yi maulidi a gidanka kuma a matsayinka na malamin suna da Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, me yasa ban biyo ka ta ƙasa ba in dai akwai wato ƙauna da amana da kuma rufa wa musulmi asiri? Sai na ce ba Baffa Hotoro, ni ne wanda na fara ɗaukar namba ka nema magana, asali da ba ni da namba ka, baka da namba ta.
Sakamakon kwana biyu da ina ganin ka tare da Malam Habib. Shine dalilin da yasa na samu namba ka nake tambaya ka saboda Ikhwaniyya al-Islamiyya. Nace ina ko Malam Habibu, kwana biyu bana ganin ku tare, Allah ya sa dai lafiya. Kace lafiya ƙalau wallahi, ya tafi yana can Madina ne yana karatu. Nace to da Allah ka gaida min shi. Nace wallahi ina ƙaunarsa saboda Allah. Wannan shine abin da yasa wanda da yawa daga cikin akwai masu da'awa, akwai ahli sunna, mutum ma ni mu'amala ba na yin ta da shi. Ballantana har in damu da shi in kira ko in ma magana in ce da Allah lafiya kwana biyu ba ga mutum ba, a gaida shi. To da na ji lafiya ki na mai fatan alheri. Shine dalilin da ya haɗa da kai, kai saving ɗin number ta, na saving ɗin number ka. Da mas'alan wato intikhabat ta taso wanda Muhammad bin Muhammad ya zo yake magana akan rashin halaccin a yi zaɓe da sauransu, sai nake cewa Baffa Hotoro ka zo ka ƙalubalance shi akan haramcin yin zaɓe a tsarin dimokuraɗiyya, ba manufa a kawo shari'a addinin musulunci ba. Sai na ce Malam Baffa Hotoro, na yi ma raddi a lokacin da ke cewa fa kana da tufka da warwara. A baya na ɗauko bidiyon ka na sa inda kake cewa baya halatta a yi zaɓe in dai ba manufar cewa a kawo shari'a addinin musulunci ba ce. Fa haza la yajuz, haka lajina ta faɗa, kuma ka karanto na dawo ma da abin. Wannan dalilin yasa kai mun magana ta WhatsApp. Kaga dama kana namba ta, ina da namba ka, ba kai raddi ba sai kai magana ta WhatsApp, muka fara tattaunawa da kai akan matsala. Ka ce ba ka kore wannan magana ba ne da sauransu, aka wuce wannan maudu'in. To sai yanzu kake kalubalanta ta da na ji labarin cewa matarka ta yi maulidi a gidanka na ƙarin shekara. Me yasa ban biyo ka ta ƙasa na ma magana ba in ce ga abin da aka ce min kaza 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 kaza, amma ya kamata ka yi bincike da sauransu? To ni kuma ina ganin a matsayin mutunta ka da karrama ka, kawo ma labarin bai dace ba. Kuma zan kafe ma rubutuna wanda na yi a lokacin da aka magana, na ce gaskiya ban yarda ba. Na ce saboda na san ka jajirtacce ne mai tsayuwa akan abin da yake na gaskiya. Na ce wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wanda ta kawo labarin ma take ganin na ƙaryata ta, ga abu gaskiya da sauransu. Na ce to gaskiya ni a da nake kyautata ma zato, wannan Allah ya sani, amma ban yi niyyar ɗauko dalilin in kafe shi a duniya ta gani ba. Zan ɗauko in kafe shi sai a gani cewa maganar da kace na ɗau abu na ɓoye ina jiran wani saɓani ya faru da ni da kai in fito in tona ma asiri, shin gaskiya ne ko ku a'a ni maƙiyinka ne, ko ku a'a ina kyautata ma zato ne, kai ne kai min su'uz zan, ina ma husnul zan. Naga cewa ma in kawo ma labarin cewa ga matarka ta yi maulidi a gidanka kamar ya zamto ba girmama ka ba mutunta ka, akwai cin fuska ko kuma bai ma dace da ni ba, ban iya wannan abun ba. Amma duk da haka baka san abin da ya faru ba, da adalcin da ne mara kyautata ma zato, to zan kafe duniya ta gani sai ta ga cewa shin abin da nema na ma adalci ko na ma butulci. Amma duk da haka sai kai mun mummunan zato, sai ka ce mun wai ina na ajiye abu na aibu saboda mun samu saɓani in tona ma asiri. Wallahi baka kyautata mun zato ba, wallahi baka kyautata mun zato ba. Kaga kai magana akan abin da baka sani ba. To kaga wannan shine abu na wato ainihin huɗu. Wannan shine abu na huɗu da kace halayya da saboda ina wa mata in TikTok raddi karuwai, kace to su shine yasa na tasirantu da su. To yanzu kai ma kenan ka tasirantu da ƴan ɗariƙu. Kowa akwai fannin da yafi. Wani malamin ko wani mai da'awa za ga yafi magana akan abin da ya shafi kasuwanci, a daina cin riba, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, diman magana akan riba da'iman. Wani za ga yafi magana akan wato abin da ya shafi mata, kamar misali matsalolin aure da saki, irin su Malam Daurawa ko irin su Dr. Abdallah, irin wannan tambayoyin. Wasu ma har suke cewa ya fiye magana akan mata da sauransu. Idan ka kalli masalan, ina kawo ma ne irin su Malam Albani, duk da shi ko ina yana taɓa, amma ga yafi ƙarfi ɓangaren karatun hadisi. Kowa akwai field ɓangaren da ya wato firin jaya. Haka a da'a wannan za ga akwai waɗanda su kawai abin da suka fi damuwa da shi shine magana akan alwala, gyaran ibada. Akwai wanda za ga shi ko ɓangaren da ya fi damuwa da shi ɓangaren yaƙi da wato ainihin shirka, musamman ta dimokuraɗiyya. Wani kuma za gani da'awarsa ta game kowanne ɓangare. Wannan in ya toshe muku nan ɓangaren, wannan ya toshe nan ɓangaren. Misali kai da kake da'awa kake fin yaƙa abin da ya shafi shirka, musamman ta sufaye da 'yan ɗariƙu, kaga wannan an san kai professional ne kuma gwarzo ne, ka san irin uslubin da ya kamata ka dinga musu.
To amma ni wannan ɓangare da na toshe wannan kafan, wallahi yau da kake cewa in daina da a wannan misali, ko in mutu, ko a kashe ni, ko a ɗaure ni misali, a ce na ma ɓuya an daina ji na, wala akwai lokacin da zai zo wani abu zai faru. Ji da kake gani na ba ni da amfani, ji da kake min kallon jahili, ji da kake min kallon muna da saɓani da kai, ji da kake min kallon mahaukaci ma da kace, wala akwai abin da zai kama za ka ga amfani na koya ne, koya ne za ka ga amfani na. Amma a cikin abin da kace 100, 90 daidai ne, kawai 10 nan ne kake ganin kuskure. Amma duk da haka sai ka manta da wannan, sai ka rushe ni gaba ki kace ba ni da wani amfani a da'awa, sharri na ya fi alkhairi na a ciki. Yanzu 90 ka ce daidai, 100% daidai ne, 10 ne kake ganin ba daidai ba, amma a haka sharrin kuma wai ya fi alkhairin yawa. Kaga akwai tufka da warwara a cikin maganganunka. Akwai ababen da in nema ilzamin su na bujuro masu wanda ka faɗa, za mu ce ba iya lafazinka kawai za mu yi amfani da shi ba abin da kake nufi ba. To addinin kan mu ɗauke shi abin da kawai don mu ci mu more. Kan mu ɗauki addinin kawai abin da za mu yi mu burge 'yan kwamen. Don haka wannan shine abu na huɗu. Sannan na biyar, ka ce addu'a ta tana kore dukkan ceton da manzon Allah zai yi. Yanzu Malam Baffa, baka san abin da ake cewa istithna'i ba? Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya ce dukkanin ɗan adam, innal insana lafi khusr, dukkan ɗan adam yana cikin hasara. In ji wa Allah Maɗaukakin sarki. To sai kawo adatul istisna, sai ya ce illal ladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. To kaga Allah Maɗaukakin sarki a wajen me yake nufi? Yace dukkan ɗan adam yana cikin hasara sai wanda ya kasance ya wasilci da haƙuri kuma ya wasilci da me? Da gaskiya, ya kuma wato ainihin aiki na ƙwarai. Kaga a nan duka ni fa in ka fahimce ni kuma da kyautata min zato, ina kwaɗaitar da al'umma ne su dage da aiki. Kada 'yan bid'a su dinga sa su cewa wato ku dogara da cewa kawai annabi zai cece ku, annabi ya tsaya mana, annabi ka gafarta mana, annabi ka sa mu cikin cetonka. Ina nuna wa al'umma haɗarin dogaro da irin wannan tunanin nasu. To yanzu misali taslimul jadali, ko da a ce kuskure ne da irin wannan salon ya kamata Baffa Hotoro kai mun. Ka san ɗan adam ne ni, yadda kake jin matashi ne kai, ko kuma tunda ka ce kai babba ne ni yaro ne, yadda kake ji na da ƙuruciya da kuma yadda nake jin zafi na aƙida, kai ka san babu yadda za a yi in iya dannewa ka ce min jaki, ka ce min wawa, jahili, mahaukaci, kuma da sunan nasiha. A cikin abin da ka ce guda 10 ka ce tara daidai ne, ɗaya ne ba daidai ba. To yanzu a guda ɗayan nan sai ka ce kuma gaba ɗaya sharri na ya mafi alkhairi na. Ya kamata a ce ka gane cewa dukkan abubuwan da nema na yi su ne cikin fushi, kuma na fito na baka haƙuri akan zagin da nema, na san bai dace ba, ba karantarwar manzon Allah ba ce, amma ɗan adam ne, hakan yana nuna ɗan adam ne. Ni ba mutum ba ne, duk wanda ya sani personally, da yawa wasu ba su san wanda suke magana akan shi ba ne. Akwai wanda ba ma malami ba ne ya mun nasiha kuma ya bani shawara akan abu na ɗauka. Normal ne shi a rayuwa. Ba yana nufin in ka fi mutum karatu ba ka fi shi tsayuwa akan gaskiya. Duk wanda baya ɗaukan nasiha to zai yi nadama a ƙarshen rayuwarsa. Amma abin da ba kuskure ba ne, Allah bai fahimtar da ni kuskure ba ne, kuma ina da dalilai da na dogara da su. Ga tawili na da na kawo, duka ka ce kawai ba daidai ba ne, kai kawai fahimtar ka ce daidai. Abin da kake son nan ka faɗa min sai na karɓa kawai. Bayan Allah bai fahimtar da ni wannan abun ba daidai ba ne. Abubuwa nawa ne ba daidai ba na fito na janye ko na ba da ma haƙuri. Amma dukkan abin da na fahimce shi gaskiya ne, ina da dalili, wallahi ba na janyewa kuma ina tsayuwa a kansa in kowa zai ki. Ya kamata a ce a koda yaushe ku gane, yau idan kana da buƙatar ka rusa ni, to fa gobe in an rusa ni wasu za su taso, wasu nan la'alla su taso za ka iya ganin sun fi ɓarnar da ni nake yi. Amma duk yadda kake ganin masu zagi na da masu ganin cewa ba daidai ba ne abin da nake ko da'awa ta ba, wallahi daga zaran an ce ɗin kuma babu ni ko, wallahi akwai abin da zai kama ko yaya ne za su ga amfani na. Ba na buƙatan wai sai wani ya yabe ni, musamman wai irin wanda zai zo ya yi comment ko ya zo ya ce baya tare da kai ko ya rubutu.
Wallahi dukkan waɗannan abubuwan ba sa daga cikin abin da suke damuna. Zagi ni ko kaɗan zagi baya damuna dan ka zage ni. Amma dai a kullum abin da nake cewa, ya kamata a ce mu zamto masu adalci. Babu yadda za a yi Baffa Hotoro baka zage ni ba a cikin wannan wato nasiha da ka rubuta, kuma a ce kawai in fito in zage ka akan me? Amma ɗan adam ne ni, sai a dinga adalci mutane. Ni ma fa ina jin zafi fa, ni ma mutum ne fa. Ko a'a, ni in kana ganin na bani da kima, bani da mutunci, ni ba shikenan musulunci ya ko ni a zage ni, a ci mutunci na. Yadda kake ganin kana karantarwa, ni ma nake karantarwa. Yadda kake ganin kana da masu ƙaunarka, ni ma akwai masu ƙaunata. Yadda kake ganin kana da ɗalibai masu ɗaukan karatu a wajen ka, ni ma akwai su. Yadda aka haife ka ɗa ne, ni ma ɗa ne. Yadda kake ji kai musulmi ne, ni ma musulmi ne. Yadda kake jin da'awar Ahlus sunna, ni ma haka nake jin da'awar Ahlus sunna. Fatan mu duka Allah ka karɓi daidan mu, kurakuran mu Allah ka sa mu gyara. Amma wallahi wannan ɓarnan da ka buɗe ƙofa ta wata ko ainihin cewa na tasirantu da karuwai, ni monitan karuwai ne, ka sa mutane suna kira na da wannan. To ya kamata ka gane in dai addini kake dan Allah, ya kamata ka gane wannan abun kuskure ne kai. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman faman lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Allah ya ce tir da suna na fasikanci bayan kun yi imani. Yanzu kaga kenan wannan sunna ka sunnanta su suna kira na da monitan karuwai, wasu kuma suna kira na da Malama Husaini. Ya dace bayan ka ce wannan kalmar wallahi ka yafe min, bayan haka kuma a cikin 'yan mintuna sai ka dawo kana kira na da wa'innan tasammiyat wanda ka san cewa su ma zagi ne da cin mutunci. Kenan in fusata in ƙara zagin ka kenan. Yanzu alkhairi ka haifar ko ka sharri? Ni ba na la'akari da mutane ko su ce wane wai ya ji tsoro ko wane ya janye. Na rantse da Allah wannan magana da na faɗa, inda ba ni da dalili ko kuma ina jin kuskure ne ko na gamsu kuskure ne, na rantse da Allah kafin kowa ya ce in fito in janye, ni na fito in ce kuskure ne, in ba da haƙuri, in ce da Allah duk wanda bai ji daɗin kalmar ba ya haƙuri. Amma ba kuskure ba ne magana ta, kai ne ka mai ita kuskure. Ko wanda ya fahimci magana cewa hakan ya kore ceto wa manzon Allah gabaki ɗaya, to duk wanda ya faɗa haka ko dai bai san ƙa'ida ta magana ba ko da larabci ne, ko kuma bai san wato ƙa'ida ta kore abu ba. Idan da na kore abu, babu yadda za a yi kuma in kawo wa'innan cetuttukan. Sai ka ce a'a, ba wannan lafazin zan faɗa ba, kai lafazin naka a Ƙur'ani ya zo ko hadisi, wai sai dai in ce Allah kar ka kai ni cikin kaba'ira babba ko ƙarama. Shi ne ce to yanzu kai daga ina kai zancen naka ya fito? Hausa ce fa muke magana. In ba a social media nan ba, duka mu'amala da nake ina cikin Larabawa. Yau shekaru na nawa a cikinsu abin da nake larabci. A iya wannan Hausar da nake, na rantse Allah ba ƙaramin ƙoƙari nake ba. To kuma a ce yanzu wai lafazin da kake so sai na yi irin Hausa irin yadda kake so 100% da salon zance. In banda da girman mu muka shigo cikin Larabawan, Hausan ta riga ta zauna a bakin mu. Zafa kawai bacci ne yake raba mu. Wuni muke tare. Ba abin da ake sai larabci. To ka gaya min yau kuma sai in zo in yi wata magana ta Hausa, sai ka ce a ba haka ya kamata in faɗi maganar ba, kaza ya kamata in faɗa. Akwai adalci da uzuri na addini a cikin wannan abu? Ya kamata a ce ka gane dukkan ababen da na faɗa bai kore ceton manzon Allah ba. Da ban kawo aqsam na ceton ba ko anwa na ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, na ce ni na hali muyacin hali na kaba'ir ba na buƙatar wuta. Wallahi ba na buƙatar Allah ya sa ni a wuta sannan annabi ya cece ni. Wallahi ba na buƙata. Wannan shine gaskiya, kuma ina kan wannan magana, kuma har yau har gobe ina ji wannan abun ba kuskure ba ne. Yauwa, ba kuskure ba ne. Domin addu'a ya halatta a yi, ya halatta a yi, kuma abin da na karanto ka tabbatar da cewa gaskiya ne, addu'a haka take. Amma ka ga gabanin in karanto wannan ba kai wannan bayanin ba, kaga it means kenan abin da na kawo ne ka ƙarfafa shi kace kuma haka ne. Amma sai ka ce wai cikin lafazai na akwai ifi. Me saɓan Allah a ciki? Kawo magabaci wanda ya ce saɓan Allah ne. Ka gani ba zan ce ma haka ba, saboda abu ne sabo ya faru. Ba zan ce ka kawo magabaci ba. Amma ka kai ka ce min wai a abin da ne in kawo magabaci.
Sai na zo nema bayani, na ce a wannan fagen ba a buƙatar magabaci, kuma ka ɗauka tabbatar da eh gaskiya haka ne. To kai in ka fahimta saɓo ne, ni ban fahimci saɓo ba ne a ciki. Wannan kawai shine, tunda ka kai ba mu'tabari ba ne, ko kuma kai ba wani littafi aka aiko ka da shi ba domin ka zo ka yi wa mutane hukunci ba. Sai na ba da uzuri na da tawila, ya kace a'a ba haka ba ne. To in dai da iya kawai lafazi na za a amfani, ba a buƙatan a ji me nake nufi. To yanzu kai ma da ka ce min monitan karuwai, ka ce min mutumin karuwai, ka ce min kuma malama Husaini, ka ce wa ita Murja karuwa, to kaga ba ruwanmu. Sai ka ce a'a kai fa ba haka kake nufi ba, ga abin da kake nufi. Wanda kuma duk mai hankali ya san ga abin da kake so ka ce, ba za ka ayyana wata da sunanta ka ce mata karuwa ba, ko ka ayyana ni ka jingina ni da jinsin mace ba. Amma me ka ce ba a buƙatan tawili ko bayanin abin da za ka faɗa, kawai iya lafazin ka za a yi ma hukunci da shi. To kaga muka ma aiki da hukuncinka da lafazinka, to kaga za mu ce gabaki ɗaya kana da tufka da warwara kenan. Ko kuma mu ce a'a kwata-kwata ba mu yarda da abin da ka ce za ka yi tawilin ga abin da kake nufi ba, kawai ka ce mata karuwa ne, ni kuma ka ce min mazinaci ne, ka ce min fasiki. To da haka abin da nake so ka gane, wa'innan kalamai da ka yi amfani da su, in ma ka yi ne don ka ƙara tada abun ko ka goga min wani baƙin jini da kake da buƙata, to ka sani na miƙa al'amari na zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi duk yadda nake so mu burge masu kallon mu ko masu sauraron mu, duk yadda kake da ƙiyayya da wani kake so a rusa shi, ƙarshe dai mutuwa ce rai guda ɗaya. To ƙarshe a kashe shi ne, ko ya mutu, ko wani abu ya same shi, kai farin ciki ko kuma me za ka yi. Kar ka manta fa ita wannan da'awar kowa na yin ijtihadin sa ne. Akwai wanda in za a dinga fito da kalamansa ɗaya bayan ɗaya, wallahi akwai matsala, akwai matsala. Kuma wai 'yan bida'a da suke ta cewa suna jin daɗi ta faru, ku ci kanku tsakaninku ne, wahabiyawa sun ɓalle da faɗa, wallahi wallahi kun ji kunya 'yan bida'a. Su ne suka yanko inda ne zagi, ba su yanko inda kuma na ce na janye ba akan wannan zagi da na masa ba, kuma na ba shi haƙuri. Ɗan adam ne ni. In aka ce ba ma kuskure kenan, ba ayan adamu ba ne kenan. Annabi ya ce duk ɗan adam mai kuskure ne, amma mafi alkhairin mai kuskure mai tuba. Kuma gashi ya bayyana wa duniya cewa ya yafe min, amma sai dai ga abubuwan kuma da ya biyo baya da su wa'innan alfaz da tasanniyat da ya kira ni da su. To yanzu me ina matsayin kuma yafe da kace ka, ina kuma matsayin wa'innan maganganu? Wallahi ba hoto duk wanda ya sani babu mutum da na taɓa ɗauko sirrinsa na ɓoye na zo na yaɗa shi a duniya. Idan akwai wata magana da na ɗauko ta a ƙasa ta wani na zo na faɗe ta in public, to ba ta wuce maganar ka ba ne. Ba ma da lokacin da na ɗauko magana wani, ta rayuwa ta kawai nake, ina da abubuwa. Ita kuma wannan magana na yi amfani da salon an yi maulidi a gidanka ne na ƙarin shekara, ma'ana birthday. Ban ce matarka ta yi rawa ba a gidan biki, wallahi ban faɗi wannan magana ba. Amma dai wannan magana ta riga ta faru kuma ta ƙare, an riga an wuce wajen. In dai batun wannan magana ce wadda ta shaɓa a taɓa shakhsiyar mutum ko zagi, wallahi na yi alƙawari wa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda na ce ka yi haƙuri kuma ka ce ka yafe min, insha Allahu ba ma kai ba, in dai mutum zai zo ya mun magana ko ya zage ni ne ko ya ci mutunci na, insha Allahu ba zan ƙara amfani da irin uslubin rama zagin ba. Duk zagin da zai mu da cin mutunci, zan koyi wannan irin uslubin na Malam Abubakar Gumi. Akwai wanda za a gani da yawa sun yi cin mutuncin, sun yi maganan, amma ko kallon su ma ban ba. Haliyan ai ba iya Malam Baffa Hotoro ba ne da kuma Malam Anas Idris, ba su kaɗai ba ne waɗanda suka yi magana a kai ba. Suna nan da yawa mutanen, wasu ahalin suna, wasu 'yan bida'a, amma kun ga na wani raddi ko na tanka wani? A'a. Su ma wannan dalilin da na gani, kamar da na ga cewa ne ya suna ahalin suna sun ɗan yanki wani waje ba su yi min adalci ba, shine ma yasa ne tsokaci a kansu. Da kuma kalaman zagi da ya min na ce min jahili mahaukaci. To wannan kawai su ne dalilin da suka wato ni ma fusata ni ne masa amfani da irin wannan yaran. Ba da haka ne ta riga ta wuce, kuma ko gobe akwai inda za mu haɗu da Baffa Hotoro akan fahimtar addini ko matsala ta addini, akwai kuma inda za mu rabu.
Dan saɓani ko wato ainihin saɓanin fahimta ba zai taɓa ƙarewa ba tsakanin ahlus sunna in dai sunna gaskiya ce za a yi. Kuma kamar yadda na faɗa ni ma tun a farko na ce inda na wafaƙa da shi ya fi inda na khalafa da shi. Inda nake tare da shi a fahimta na fi inda ba na tare da shi a fahimta. Kuma shi ma an ka kula a cikin maganarsa na yaba masa akan adalci da ya fiye da ma wasu. Ya ce maganganuna na gaba duka ilimi ne kuma hujjoji ne na addini da sauransu. Ya ce a nan ne yake ganin kuskure ne. To sai nake ganin cewa a cikin abu guda 10 ka ce tara daidai ne, ɗaya ne ba kuskure a wajenka. Ai ko a kiyama ko jarabawa ce exam za a baka, ina tunanin good, ko a baka excellent ake cewa ko mumtaz ne. To amma me akwai hanyar da za a bi abu wani a solving ɗinsa a gyara shi, wanda kuma kai inda ka so kai ka fi kowa cancanta da ka san yadda za a yi, tunda kana da namba ta kuma ina da nambar ka. Da haka shi wannan ko da yaushe wani lokacin saɓani ko wani kuskure in ya faru yana ƙara ba ku wani ilimi da kuma wato ainihin darasi na gyara waɗansu ababen. Da haka ban taɓa ɗaukan wani ahlus sunna da matsayin gaba ba, amma a matsayina na wanda nake da ƙarancin shekaru ko ƙarancin gogewa a da'awa ko kuma kasancewa ta ɗan adam, ɗan adam mai rauni ne, gaskiya in dai kana ahlus sunna kuma kana so ka yi min gyara ne kuma da gaske kake da kyakkyawan niyya, kar ka ƙara zagi na a yayin da za ka yi min nasiha. Dan gaskiya ba na tunanin na fi ƙarfin shaiɗan da zan gani mutum ya ci mutunci na da sunan nasiha ko ya wulaƙanta ni ko ya tozarta ni kuma in iya danne wannan. Ɗan adam mai zuciya ce, tsoka ce da jini nake da ita. Da haka har ga Allah ban so irin wannan abubuwan suka faru ba. Amma dai ka sani kamar da na faɗa cewa mafi alkhairin wayayye a addini shine wanda in yayi kuskure kuma zai tuba. Laifi tsakanin bawa da bawa yana da matuƙar haɗari, amma yadda kai sadaukarwa cewa ka yafe mun wannan abin shi yasa ban waiwayi wa'innan alfaz da kai mun ka sa ka sunnanta shi wa mutane suna kira na da shi ba. Ga kuma Allah ya ce tur da suna na fasikanci bayan kun yi imani, duk wanda bai tuba ba zai zama daga cikin mutane azzalumai. Yanzu ka san iya mutanen da za su dinga kira na da haka? Ni kaina na san in ka tsaya kai tunani wa'innan maganganun ba su dace ba a matsayin da kai amfani da kalmar cewa wallahi ka yafe min. Ka ga wa'innan kalaman da suka biyo baya suna ƙaryata abin da ka faɗa ko warwarewa kenan. Don haka ba ma Malam Baffa Hotoro ba, wanda alhamdulillah a cikin maganganunka da duk da kai su a karo na biyu kuma ka fito ka kira ni cewa Malam Husaini. To kaga kenan ka kore mu kalmar jahilcin kenan. To don haka ina ganin cewa duk abin da ka san zai wulaƙanta mutum bai kamata muna amfani da shi ba. Haka ni ma da na kira ka daga kai tsaye Baffa Hotoro, to na gyara na ce Malam Baffa Hotoro. Da haka ku kuma mayu ku cika ku ake cewa ko ‘yan bid'a da munafukan ahlus sunna wanda za su ce ya ji tsoro ko ya nemi sulhu ko Baffa Hotoro ya fi ƙarfin shi. Wallahi in ana biye muku mutum zai rasa ikhlasi. In ana biye muku kun fi so ku zo ku ta kwame kuna wato jin daɗi an samu saɓani tsakanin wane da wane. Da haka an riga an wuce wajen. Yawwa. Ita mas'ala ta addini dama akwai wajen da in an zo kai wa wane raddi, ya yi ma raddi, wane ya ja, kai ka ja. To akwai gaɓar da in an zo fa ƙarshe sai dai fa kowa ya ja baya, kowa ya riƙe fahimtarsa. Malam Baffa Hotoro yana ganin cewa lafazin da na faɗa saɓo ne, da haka bai shiga sharaɗin addu'a a buɗe take za ka iya yi da kowanne ainihin siga ba, in dai babu saɓo a ciki, kamar yadda hadisi ya tabbata. Ni kuma ina ganin cewa ba saɓo ba ne. Malam Baffa Hotoro ba shi da magabaci akan mai da magana ta saɓo, ni ma kuma ba da magabaci akan cewa ba saɓo ba ne. Don haka mun tsaya a tsakiya. Ni ban yarda saɓo ba ne, amma a wajen Malam Baffa Hotoro saɓo ne. Abinda muke in muna kan daidai ko da shi wanda yake akan daidai, Allah ka tabbatar da shi, wanda yake akan kuskure, Allah maɗaukakin sarki ka nuna masa kuskure ne ka yafe masa. Don haka ni da Malam Baffa Hotoro an wuce wajen.
Kuma insha Allahu zan kira shi ko in masa magana ta WhatsApp. An riga an wuce wajen. Duk wani wanda yake tunanin ya samu ƙofa ko wani wajen jin daɗi, to sai mu gani abin da ya mutu bi ghaizikum. Saboda duk manufa ce guda biyu da su. Suna cewa ai maganar da Malam Baffa Hotoro yake mun, suka zo suna mai comment wai ai da kai da Husainin duk ɗaya ne, duk ba ku san mutuncin manzon Allah ba, duk ba ku san darajar manzon Allah ba. To na ɗauki wani darasi, na gane cewa 'yan bid'a suna matuƙar ƙina kamar da suke ƙin shi Malam Baffa Hotoro, ko fiye ma suna ƙin Malam Baffa Hotoro fiye da ni da suke ƙina. Sai na gane cewa wannan matsalan da ta faru tsakanina da shi, mun yi babban kuskure ma da har ta kai ga wannan zage-zagen. Saboda su 'yan bid'a daɗi ne suka ji da kuma wata ƙofa, har suna ganin wai karamar Ɗahiru Bauchi ce ta kama Baffa Hotoro. To da haka ba za a ba ku wannan ƙofar ba. Duk wani lalataccen ɗan bid'a, to ku sani sunna za ta tsaya waje ɗaya. Kuma zan ƙarfafi Baffa Hotoro, ina da yaƙinin Baffa Hotoro zai ƙarfafi maganganuna na tauhidi. Ina tare da Malam Baffa Hotoro akan abin da ya shafi aƙida da yaƙar ku 'yan bid'a lalatattu, kamar yadda ina da yaƙinin shi ma kasancewarsa ɗan adam ne cikin fushi wasu abubuwan ba zai zamto mai riƙo ba ko ya ƙullace ni ba, shi ma wannan abin zai ƙarfafe ni ko gobe in na zo da abin da ya shafi tauhidi. Don haka sunna uwa ɗaya uba ɗaya ce. Saɓani ba ma ɗaukar sa gaba, kuskure na shaiɗan muna ba shi kunya, ba ma bari ya tasiri a kanmu. Don haka duk wani munafiki da ke yaɗa waccan maganar, na janye, na nemi yafiyar Malam Baffa Hotoro, shi ma kuma ya nemi yafiyata. Na tabbata da wannan, ko da a ce na masa magana ta WhatsApp, yadda ya gaya mu waɗannan sunayen mutane suke kira da su, zai nemi yafiyata. Kai ko ma bai nema ba, ni ma na yafe masa. Yawwa, da haka duk wani ɗan bid'a ya mutu, ni ne Malam Baffa Hotoro, kuma Malam Baffa Hotoro shi ne ni. Malam Baffa Hotoro akwai wajaje da yawa na gaya muku inda muka haɗu da shi, yafi inda muka saba. Ba ɗan ƙungiya ba ne shi, bal ma yana yaƙi da wasu ɗabi'u na ƙungiya. Malam Baffa Hotoro ba mutum ba ne wanda yake da sauƙi wajen yaƙar 'yan bid'a ba. Yawwa, kuma mun yi tarayya da shi akan wannan. Yadda yake ɗan adam ya samu wasu kurakurai na mun amfani da wasu lafazi marasa kyau, haka ni ma nake ɗan adam na yi amfani da wasu kalamai marasa kyau a kansa. Da haka duk ɗan bid'an da ya je ya ci gaba da yaɗa wannan maganganun, ya yaɗa abun kunya. Ya yaɗa abun kunya. Kuma duk abin da kuke so ku gani ya ɓarke na tsakanin ahlus sunna da ahlus sunna, ba za ku taɓa samun wannan ƙofar ba. Na ga munafukai da yawa, na ga wato hatta a cikin ahlus sunna ma masu jingina kansu da sunna, na ga wanda ashe tsantsan ƙiyayya ce suke nuna mun. Dama so suke wani abu kawai ya faru yadda za a yi condemning ɗina a tashe ni daga aiki. To an gyara. Wallahi wannan abin da an gyara shi. In dai tunaninku ku ga saɓani ne tsakanina da Baffa Hotoro, to Allah da an wuce wannan. Amma hakan ba zai sa kuma a nan gaba a ƙara samun saɓani a wata matsalar ba. Amma insha Allahu ba irin wannan saɓani da zai kai da an taɓa shakhsiya ba ko an ci mutunci ba, za a yi ƙoƙari a tsaya a kan iya ilimi da hujja da dalili. Wannan shi ke nuna cewa sunna ba haɗin baki ba ce. Kuma akwai wani bawan Allah da ya kira ni shi ma, ya ce wallahi shi yana ƙaunar Malam Baffa Hotoro. Ya ce amma sakamakon abin da ya faɗa min da kuma yadda ya fahimci magana ta, sai ya ce min wallahi shi dai ba zai iya maisa magana ba, amma bai ji daɗi ba, bai ji daɗi ba, saboda yana tare da Malam Baffa Hotoro, yana tare da ni. Haka akwai kuma wanda yana tare da ni, sakamakon maganar da na faɗa akan Malam Baffa Hotoro sai ya ji haushi na, ya faffaɗa min maganganu saboda yadda yake son Malam Baffa Hotoro. To don haka Malam Baffa Hotoro ba kamar sauran wato ainihin 'yan ƙungiya na Kano ba ne da sunan sunna, 'yan maja na Kano ba irinsu ba ne. Su shi kansa suna ƙinsa kuma suna buƙatar wani abin sharri ya faru da shi su yi farin ciki. To kaga akwai bambanci. Shi sa duka a cikinsu 'yan majan ƙungiyar maja na Kano babu wanda ya min adalcin da ya duk da kalamai marasa daɗi na faɗa a kansa.
Amma duk da haka ya ce 99 gaskiya ce magana ta, wannan ɗaya ne yake ganin kuskure. Kaga insafi kenan, wannan shine sunna. Hakan ya nuna ba ɗan ƙungiya ba ne shi. Amma me su wa'incan 'yan ƙungiyan gaba ɗaya suka yi kwande ne, suka ce kakkaf na ce ba na son ceton manzon Allah. Amma a bayanin da na fito ne, wallahi Baffa Hotoro duk da wannan saɓanin da aka samu sai ya ce ni ga abin da nake nufi, ga abin da nake nufi, amma shi yana ganin duk da haka lafazin kuskure ne, sabo ne. Kaga wannan shine adalci. Wannan maganar da ya tabbatar min da cewa ya fahimci abin da nake nufi. Amma su wa'incan suka ce a gaba ɗaya na kore ceto ne, na ce manzon Allah ba zai ceto ba, suke karanto hadisin ceto da sauransu. Da haka Malam Baffa Hotoro, kamar yadda na ƙara sarrahawa, wannan suna da ka kira ni da su da dukkan maganganu da kai, ko da yau wani zai kirawo ni da wannan suna, wallahi zan manta da cewa ma kai ne ka sunnanta wannan suna, kuma ba zan ƙara ƙoƙarin wato ainihin mayar da irin martani na zagi ba akan wani ma, komai zagin da ya mun, komai cin mutuncin da ya mun. Wannan shine amfanin a rayuwa ka dinga ɗaukar darasi, musamman in wani abu ya faru. Amma wallahi a wannan karin tsakani da Allah na ƙara ilimi, na gane masoya na gaskiya, kuma na gane maƙiya. Wallahi na ga maƙiya. Akwai waɗanda ni dama ba su ban mamaki ba, wallahi ba su bani mamaki ba, na san za su iya yin abin da ya fi haka, dama ƙofa kawai suke jira. Ai dama wannan Dr. Husainin kaza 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 kaza. Kuma wanda za ka ga fa sun fito suna ce min jahili ɗin nan sauransu, ko shi ba zai iya kafe kyamara ya irin ma jahilcin da nake yi din ba. Saƙon da nake isarwa zan fa buɗa ga littafi in ce wane ya faɗa, ga magana wane, in karanto in fassara, amma duk da haka jahili ne. Kuma fa shi ba ɗaukowa ya warware bai ce kaza kaza na malam wane da ka karanta ba daidai ba ne. A'a, cewa zai wai gaba ɗaya ba ka kawo hujja ba, ba ka karanta littafi, ba ka waye. Kawai ce ai kawai gaba ɗaya ɓarna kake wa sunna da sauransu. Kuma fa shi fa ɗan comment ne fa, a iya comment ɗin na ana ya ƙare ba. Na daga cikin dalilin da ya sa wasu lokacin ban ma fiye wai tsayawa in ɗaga wayan mutane ko in sa namba, saboda duk ɓata lokaci ne, babu wani natija irin wannan, ban ma su ƙara rura wuta ta fitina da ƙiyayya. Da haka dan Allah duk wanda yake ƙaunata kuma yake fahimta ta, yake tare da ni a ainihin aƙida ko manhaji ko soyayya, yake ƙaunata saboda Allah, ya ji haushin Malam Baffa Hotoro ko ya ga baƙinsa ko ya masa raddi, dan Allah ina da buƙata ya dakata kuma ya yafe masa abin da bai ji daɗi ba. Sannan kuma waɗanda suke tare da Baffa Hotoro suka ji haushi ko rashin jin daɗi akan abin da na faɗa a kansa, su ma ina mai ba su haƙuri kuma su ɗauka cewa saɓani ne, mu 'yan adam ne, ba gaba ba ce, kuma komai ya riga ya wuce. Yawwa. Amma fahimta ina nan kan fahimta ta ba kuskure ba ne, shi kuma Malam Baffa Hotoro yana ganin cewa wannan maganan kuskure ne. Fatan mu gabaki da Allah Maɗaukakin sarki ka datar da mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.